Akwai yarinya da ta mini fatawa, zan faɗa saboda duniya ta ji kuma 'yan mata su shiga hankalinsu. Ta ce, malam, na fi shekara 10 muna soyayya da saurayina. Shekara 10. Ta ce tun tana kaza suna ta soyayya, suna ta soyayya. Jiransa fa take yi. Ni shekarun nan sun yawa wallahi.
Gaskiya. Sabon al'ada.
Tun yaushe? Ta ce har na samu aiki, har na sayi mota, har nake kaza. Ta ce wallahi malam, mota ta kurin karɓe mota ta ya mai da ita tasa. Ta ce ubana da ya haife ni baya hawa motar tawa, amma saurayi na ya karɓa. Kuma in zai karɓa, saboda na yadda da shi malam, har kuɗin mai ni nake zuba masa. Ta ce ya gama yaudare ni baki ɗaya. Ina nan ina nan na kori kowa, haka ta faɗa ita ma. Na kori kowa, iyayena har na yi faɗa da su, suna cewa wai har yanzu wannan bai zai fito ba. Ta ce ita kuma ta ƙi tafi da kowa, shi take so. Ka san malam, mata akwai jaraba, Allah kiyaye mu. In mace ta makale wa namiji malam, ka san kai, Allah kiyaye, ko kuran ƙarfe bai kai ta ba. Da ƙarshe mijin nan, saurayin nan, kurin sai dai a social media ta ga hotonsa da wata an ɗaura masa aure. Ta ce he, ta duba ta ga wane ne, ta ga sunan shi ne. Aka yi ta bugo mata waya, ta ce ba shi ba ne, aka ce wallahi shi ne. Ta buga masa waya kuma ya ɗauka. Kai ne? Ta ce ni ne. Ta ce ya aka kai mu haka? Ta ce, ya ce ke baki san kaddara ba.
A?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kashe mata rayuwa. Amma fa malam, da yake mata suna da maita, wasu matan akwai jaraba. Fatawa take nema, wai malam na iya jiran sa yayi ta biyu da ni? Yanda ka san ungullar da wayar haka na ji.
Allah sarki.
To Allah sarki ko? Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki. Allah raba mu da wannan jaraba. Dan ni kam ni na ɗauki wannan jaraba ne da rashin zuciya. Sai ki je ki jira.